قائما. آت محمد الوسيلة والفضيلة وبعث مقاما محمودا الذي وعدته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رضيت بالله ربا وبمحمد نبينا وبالإسلام دينا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. بسم الله الرحمن الرحيم. قال ابن عدي في مسند مالك بإسناد صح عن ابن وهب: سمعت مالكا يقول: لقد سمعت من ابن شهاب أحاديث كثيرة ما حدثت بها قط. Yace Imam Malik ya ji yana cewa ya jiyo wasu hadisai daga Ibn Shihab da yawa, amma ko ɗaya baya zantar da su, taƙila saboda ba su inganta ba. Wa qala nashara Nafi'un an Ibn Umar ilman kasiran aksara mimma nashara anhu banuhu. Yace Nafi'u almajirin dan Umar ne, kuma ya fi lazimta Abdullahi dan Umar fiye da 'ya'yan Abdullahi dan Umar ɗin, da haka ilimin da ya yada ya mafi wanda 'ya'yansa suka yada. Al-Haris bin Miskin khabaran bin Habin qala Malikun kuntu ati Nafi'an, naka zo wajen Malam Nafi'u, wa ana gulamun hadisu sinni, ina ƙarami mai ƙarancin shekaru, ma gulamin li, tare da wani yaro na, fa yanzilu fi min darajihi, sai ya sako daga benansa, fa ya kifa ma iya tsaya da ni, wa yuhaddisu ni, ya zantar da ni hadisi. Wa kana yajlisu ba'da subhi, yakan zauna a makaranta bayan an yi asuba fil masjidi, fala yakadu ya'tihi ahadun, lokacin ma ba ma masu zuwa gurinsa, suna ga wannan bawa ne ya yi karatu, ba a zuwa ɗaukan ilimi gurinsa sosai. Shi ko Imam Ali ya je ta kwasa karatu. A ilimi shi yake ɗaukar darajar mutum, rashin ilimi yake sauke darajarsa. Sa'id bin Abi Maryam: sami'tu Malikan yaqulu jalasa Nu'aymun mujmiru Aba Hurairata 20 sanatan. Nu'aymun al-Mujmir, wato shi sana'arsa kamar yanzu nan masallacin nan, wani sai ya dora ma kansa duk ranar Talata ko Laraba, duk ranar da ake karatu, zai zo da turaren wuta ya sa duk gurin ya ta kamshi. To shi haka yake, da ya ji an faɗi ladan sanya mu turare, kamar wannan mai sa mutane turaren. To kaga aikin lada ne ka faffesa mutane turare, amma shi zaɓa yake yi, sai ya zaɓi wasu ya faffesa musu. Isa na ce a hankali kai kawo matsala, dan wani in ya je da yana ƙanshin turare sai a ɗauka ko zance ya je. In matarsa mai tsananin kishi ce, sai ya faɗi inda ya samu turaren nan. To shi yana sa turaren wuta ne sai masallaci ya ta ƙamshi. Shi sa ake kiransa mujimir, saboda da turaren na garwashi ne. Wannan yana da kyau, suna ce mai kyau wanda yake da hali ya dinga yi. Idan ka ɗan samu turaren ka ɗan fesa masallaci ya ta tashin ƙamshi. To shi wannan sai da ya zauna shekara 20 yana karatu a wajen Abu Huraira. Digiri nawa za ka bashi? Na'am? Ya dai profesa ko fiye da profesan ma. Kuma ka san karatun da fa ba rubuta ake ba, ba wai risala ake ka zo ka gabatar ba, a'a, haddacewa ake, da ka za a biya maka ka je ka haddace, ko ka rubuta da ka haddace sai ka wanke, yadda muke wanke allo, ka haddace ka wanke. To ko ka rubuta hadisan ka haddace sai ka wanke. Kuma haka za ka yi ta muzakara sakai don ka kamanta, in ka manta matsala ne. Kai, an yi karatu da. Qala manu qala Malikun kana Malikun yattaqi fi hadisi Rasulullahi aliya'a wa ta'a wa nahwahuma. Imam Malik yana taka tsantsan har wajen ya, wajen taqulu da yaqulu, nan ma yana yin taka tsantsan kada annabi ya ce taqulu ka ce yaqulu, ko ya ce yaqulu ka ce taqulu, don wannan zai iya canza ma'ana kuma zai iya jawo mutum matsala. Na gaya muku ilimin hadisi babban abin da yake karewa, kada annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a ce bai ce ba, ko bai ce ba a ce ya ce. Shine su ya ce ilmul hadisi zu qawanina tuhad yudra biha ahwalu matanin wa sanad, fazalika al mawdu'u wal maqsudu an yu'rafa al maqbulu wal mardudu. Ce ilimin hadisi wato zu qawanina yana da dokoki tuhaddu da take da iyaka ko ake mata iyaka, yudra biha da ita ake gane ahwalu matanin wa sanad, me matani me sanadi. Fazanikal mawdu, wannan shine mawdu, maqsudu abin nufi an yi urafal maqbulu wal mardudu, a san wanne ne za a karɓa wanne ne ba za a karɓa ba.
To wannan qala Ibn Wahab qala Maliku al ilmu haisu sha Allahu ja'alahu. Yace ilimi shi Allah yake sanya shi inda ya ga dama. Laysa huwa bi kasrati ruwaya, ba wai kai ta ruwaito abu shine ilimi ba. Ilimi Allah shi yake ba wanda ya ga dama. Ibn Wahab sami'tu Malikan yaqulu haqqun ala man talaba al ilma, ya ce wajibi ne ga mai neman ilimi an yakuna lahu wa qarun, ya zama yana da nutsuwa, wa sakinatun, da kwanciyar hankali, wa khashiyatun, yana da tsoron Allah. Wal ilmu hasanun, ilimi yana da kyau, liman ruzika khairahu, wanda aka azurta shi alherinsa. Wa huwa qasamun min Allah ta'ala, rabo ne daga Allah. Fala tumakkinun nasa min nafsika, kada ba mutane dama a kanka. Fa inna min sa'adatil mar'i, yana cikin arzikin mutum, an yi wafaqa lil khair, ay masa muwafaqa ya dace da alheri. Wa inna min shiqwatil mar'i, yana daga cikin wato kuskure, wato tabewar mutum, Allah ya zala khutu, ba zai gushe ba yana ta tafka kuskure. Wa zullin, kuma yana cikin kaskanci, wa ihanatin, da wulakanci, lil ilmi, ga ilimi. An ya takallama rajulu bil ilmi, in mutum zai magana ya magana da ilimi, inda man la yutiquhu ga wanda ba zai bi shi ba. Al-Qa'nabi samitu Malika yaqulu kana rajulu yakhtalifu an rajuli 30 sanata yata'allamu minhu. Za ga wani ya lazamci majalisi ɗaya yana karatu har tsawon shekara 30 baya fashi. Qala Abdullah bin Nafi jalastu Malikan 35 sanata, shekara ta 35 ina zuwa makarantar Imam Malik. Bai qala ibn law shi'tu an amla alwahi min qawli Malik la adri la fa'altu. Yace da zan ce in dinga tattara guraren da Imam Malik ya ce la adari, la adari, la adari, ya ce sai in cika allo. Ba ruwan Imam Malik, in kai mata tambaya ce la adari, ban sani ba. Gafata malam, ina da tambaya, ce to bismillah. Tambaya ta kaza ce, ce kai wannan gaskiya ban sani ba. Kai fa Imam Malik, to wannan na sani, amsa ta kaza. Wancan fa kai kuma bari in ƙara nazari, kai kuma taka tana da tsauri, kai kuma wannan tambayar taka ba a saba yin ta ba, ta biɗa ce, ku kore shi daga nan gurin. Kai kuma haka yake ta gyara makarantar, ana tafiya ana tarbiya. Har ma haddasa ibn Wahab sami'tu Malika yaqulu laysa hadha al-jadalu min ad-din bi shay'in. Jayayya da musu da gardama ba ta cikin addini. Kakka bari ka shiga gardama ko jayayya ko musu, sai a ɗauke maka hankali daga abin da kake yi ka koma wani abu daban. Wa sami'tu yaqulu qultu li amiril mu'minina fi man yatakallamu fi hadhihi al-masail al-mu'dila, wanda suke kawo irin tambayoyi nan masu wahala. Al-kalamu fiha ya amirul mu'minina yurisul bagada, ice wato jayayya a cikin wannan yana jawo kiyayya, wani ya ki wani ko wani ya sa wani ya ta faɗa da wani akan abin da ba dole ba. To Allah ya ba mu dacewa.
Amin.
Akwai application da tasha da muka buɗe sabuwa akan auratayya, wanda ya shiga YouTube ya rubuta auratayya zai ga sabuwar channel. Domin muna son a yada wannan channel ɗin saboda za mu dinga kawo program akan aure. Mutane da yawa sun dame mu cewa da matsalolin aure da abubuwan da suka shafi aure ya kamata a ware musu tashar su daban. To mun yi application wancan BBC sun zo sun yada shi sosai, yana nan a cikin application, me ake kiransa wannan? Play Store. In ka shiga Play Store yanzu wajen mutane 10,000 suka yi downloading. To sannan kuma shine muka buɗe yanzu channel kuma a YouTube. To mutum ya sa auratayya zai gani, sai ka subscribing kuma ka tura wa mutane su ta yi, don muna son a burin ƙasa abin sosai, kuma a ɗauke mutane hankali su dinga shiga guraren da zai amfane su. Duk kuma sati za mu dinga saka bidiyo guda biyu wanda za a dinga yin program minti goma goma. Yanzu haka an fara sakin guda biyu a wannan satin, sati mai zuwa ma za a saki guda biyu, haka za a yi ta yi insha Allah hal ila ma sha Allah. Me hukuncin wanda yake ƙarasa karatun liman lokacin huɗubar juma'a idan liman ya janyo aya? Ai aya daɗi gare ta ne. Wata ran sallah kake ma la ana aya nan sai ka ji kawai ka shiga cikin masu shauki ne aka rama kalla na Qur'ani. Akwai kanwar ɗaya daga cikin 'yan agajinmu na wannan masallaci, Allah ya karɓi rayuwarta a gurin haihuwa. To Allah ya ji kanta ya mata rahama, Allah ya karɓe ta a matsayin shahidai. A malam, ina neman addu'a malam da ta 'yan uwa ɗalibai bisa sabon shago da za mu buɗe. Fatan Allah ya sa mana albarka, amin. Allah mai da malam gida lafiya. To shawara zan baku guda uku. Na farko, idan tarayya za ku yi, a yi a rubuce.
Kuɗin waye, wa zai zauna? Saboda kada sai an fara. Ko wannan satin wani ya kira ni ya ce wani ya ɗauke shi aiki wajen shekara 20, amma har yanzu bai gaya masa nawa ne nasa a ciki ba. Na ce to kaga in ya rasu yanzu, in an ganka da kuɗi ca za a yi sata kai masa, kuma kai baka cikin magadansa. Na ce to a dinga kula, abu ka'idar da Allah da manzansa suka ce, faktubuhu, a yi komai a rubuce. Kullum za ka ga tsakanin yaro da mai gida sai an bata in an zo neman haƙƙi, sai dai wani ya dinga zara ba a sani ba. To me ya zafi za ka wani zara ba a sani ba? Me yasa Ibo suka boosting kasuwanci suka mamaye Najeriya? Baka taɓa wannan tambayar ba? Zai ɗauko yara misali guda 10, yana da miliyan 5, sai ba su 500,000 biyar, kowa je kama shago. Na ba ku jari 500,000 biyar, ku zauna zuwa shekara ku za ku kawo mu miliyan 1 ɗaya, da shagon da kayan ciki duk ya zama naku. To kai kuma a wajen wannan, tunda an baka 500 an ce ka kawo miliyan 1, to fa ba za ka dinga ɗinki na shaddodi ba, ba za ka dinga siyan hula karin kaza ba, ba za ka dinga yin takalmi ba, za ka sai waya, sai ka sai waya irin rakani ban ɗakin nan ta 2,000 ta ishe ka, ka dinga cin garin kwaki. Allah, saboda kuɗi kake son ka tara ka fita. Ba za ka fara kashe kuɗi kana ɗinki ba sai ranar da kai ma ka zama cif, sai ranar da ka haɗa ma kuɗinsa ka zo ka miƙa masa kanti ya zama naka da kayanka, to kai ma ka samu yanci yanzu. Akwai ma abin da suke kiran wannan marhalar, lokacin da aka baka wannan damar zuwa da lokaci kaza ka haɗa kaza an sallame ka. Akwai sunan da suke kiranta a kasuwanci. So, a ba za ka, ma'ana za ka takura kanka ne. Kamar ɗalibai ne, ɗalibi ne yana son ya graduation, kan ana kana son ka kamar ɗalibi ne ka yanzu. So kaga ɗalibi ba zai dinga facaka ba. To mu mutum sai ya zo ya saba kanti, ya zuba kayan miliyoyi, sai ya zo ya ce shiga ka zauna, nawa ne naka? Kaga ba albashi aka ce za a baka ba, amma an faka percentage ɗinka, dole kai ƙoƙari percentage ɗinka ya ƙaru. In an ce kana da 20% ko in ka samu miliyan 1, nawa ne naka? 200,000. In an ce kana da 20% sai ka samu miliyan 2, kana ya kai nawa?